Mafi girman laifi a wajen Allah shine tarayya wa Allah. Haɗa Allah da wani a cikin bauta, bautan wani Allah kafirce ma Allah. Farkon al'amari ana tafiya tiriyan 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 akan turba ɗaya, wa makanan nasu illa ummatan wahida. Ana tafiya a turba ɗaya, an kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, to sai al'amarin waɗannan gumaka da Allah ya ambata a suratu Nuh sai kuma ya bayyana. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yagusa wa ya'uka wa nasra. Allah sai ce ma annabi Nuhu a tashi a fara kira. Daga ƙarshe Allah ya tseratas da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da waɗanda suka yi imani tare da shi. Aka halakar da waɗanda suka kafirce ma Allah da ruwan ɗufana, wadda cikin wadda wannan al'amari ya shafa har da ɗa ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wannan ke nuna maka duk kusancin da kake da shi da wadda kake da kusanci, in baka bi Allah ba, Allah ba zai barka ba. Duk kusancin da kake da shi da wadda kake da kusancin da shi, in baka bi Allah ba, Allah ba zai barka ba. Ya shafi matar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya shafi ɗan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, dalilin halittar mu shine don mu bauta ma Allah shi kaɗai, kar mu yi tarayya da shi. Ka san wannan shine dalilin zuwanka duniya, don ka kaɗaita Allah da bauta, kar ka yi tarayya ma Allah da komai. Ka sani dalilin da ya sa Allah ya fara ɗaga manzanni su yi kira shine domin bayyanar shirka a cikin bayin Allah. Sannan ka sani shirka laifi ne da in mutum ya mutu yana yi, Allah fir ya ce ba zai yafe ba, ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Wadda ya mutu yana tarayya ma Allah a cikin bauta, Allah ya ce haramun ne ya shiga aljanna. Ba fa ba zai shiga aljanna ba, haramun ne ya shiga aljanna. Ka san Allah kuma ba zai aikata haramun ba. To bayan an halakar da mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sun wuce, sun wuce. To kuma sai ga adawa a bayansu. Wannan sunnar Allah ce a rayuwa. Sunnar Allah a tsarin rayuwa maiwa ce, maiwa ce. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Wannan shi ne tsarin da Allah ya tsara ma rayuwa. Inda za ka shiga anguwanninmu, ka bi anguwa-anguwa, duk anguwar da ka shekara 40 a cikinta ko shekara 50, inda za ka je gidan da ka sani gidan malam wane, yanzu in ka je gidan da ka samu yanzu gidan wane ne. Gidan wane yanzu gidan su wane ne, gidan wane yanzu gidan wane ne. Inda za ka tafi bayan gari, duk gonakin da ka sani shekara 40, 50 da ya wuce, wannan gonan wane ne, wannan gonan wane ne, yanzu in ka je za a ce maka gonan wane ne. Inda za ka bi sarakuna, garuruwa da sarakunansu, shekara 40, 50 da ya wuce gari kaza sarkin kaza ne, to yanzu za ka je ka samu sarkin garin kaza ne. To wannan kujera da kai ma kake zaune da a kanta a rayuwa, gobe ko jibi wani zai maye ta. Wannan kuma ka kyautata ko baka kyautata ba, za a maye, za a maye. Duk ofis da ka ganka a zaune a ofis ɗin, watakila ai ba a kanka aka ƙirƙiri wannan ofis ɗin ba. Wani ne ya wuce ga barin ofis ɗin, kai ma ka zo. Idan shugabanci ne, idan mulki ne, sai ka samu gwamnan ku da yake kan kujeran gwamna, akwai wadda ya zauna a kan kujeran wannan gwamnan a jihar, watakil wannan gwamnan ko sakandare a lokacin bai gama ba.
Wancan ya wuce ko bai wuce ba? Shi ma zai wuce ko ba zai wuce ba? To wanda ya fahimci rayuwa, tsarin da yake amfani da shi ga duk dama da Allah ya bashi, ya yi amfani da damar ta hanyar da ta dace, amma zai wuce, zai wuce. To yanzu mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun wuce, to sai kuma Annabi Hudu alaihi salatu wasalam. Allah ya ce wa ila adin akahum huda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa ila adin akhahum hudan. Allah ya ce zuwa ga Adawa mun tura musu ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kun ga kalma da kalma haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa. To haka duk annabin da zai biyo baya za ka samu tsarin kenan, kiran kenan, salon kenan. Ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Daidai yake da kaji min dunillahi, min dunillahi. Nan malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah, ba haka ba? Qul atad'u min dunillahi, yanzu kwa kiraya wani koma bayan Allah? Idan ana maganan hakkin Allah, kuɗin goro ake yi ma kowa. Idan ana maganan hakkin Allah, shi Allah, to kowa kuɗin goro ake mishi. Nan da ya ce malakun min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa, to koma bayansa nan ko annabi ne ko manzo ne, koma bayansa ne. Idan mala'iku ne, koma bayansa ne. Idan waliyai ne, koma bayansa ne. In gumaka ne, koma bayansa ne. In ana maganan Allah da hakkokinsa, duk abin da ba Allah ba hukuncin ɗaya ne, in ka riƙe shi ka halaka a matsayin abin bauta. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah sai ce waɗanda kuka riƙe, kuke kiransu, kuke bauta musu, min dunihi, koma bayan Allah, to koma bayan Allah nan kowaye? Allah ce ma yamlikuna min qitmir, ba su da mallakar ledar da take rufe da ƙwallon dabino. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in, waɗanda suke kira koma bayan Allah, to in ka ji an ce koma bayan Allah, ba wanda ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah ba. Jama'a mun fahimta?